Ranan sallar layya, 10 ga watan Zulhijja, yawmun nahar. Ba a yin yanka sai an yi sallar idi, an sako a sallah, liman ya yanka nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi ya yi yankansa kafin annabi ya sako a idi. Manzo Allah ya ce ka sake wani layyan dan waccan ba ta yi ba. Ya ce manzo Allah ba ni sai jaza'a nake da kenan wanda ta wuce shekara ta shiga shekara ta biyu kuma ba ta layya. Manzo Allah sai ya ce a'a. Ya ce to ka yanka ta, amma wani ban yadda ya kare a bayan ka ba. Ka kowane abu shari'a ta masa iyaka. Raƙumi sai ya kai shekara 3, sa sai ya kai shekara 2, akuya sai ta kai shekara, rago da tinkiya sai sun yi wata 6. Duk wanda bai kai wannan ba, kayan ka naman miya ne kawai. An gane? Da haka za ka yi layya ne a ranan da kuma ƙaiƙashin ayyamu tashrik. Kowane lokaci ana layya. Ka san mutanenmu suna da wani mentality, wai sai a ce wai ba a layyafa da yamma, ba a yanka dabbar layya da yamma, ba a yanka dabbar layya da daddare. A'a, kowane lokaci a cikin wannan kwanakin, yawmun nahar, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, a bayan wasu malamai har 13 ga wata ma ayyamu tashrik ne. Duka za ka yi layyarka. Amma wanda ya ranar farko ya fi wanda rana biyu lada, wanda rana biyu ya fi wanda rana uku lada. Da haka haka abin yake tafiya, yana tafiya, ladan yana ƙara raguwa.